Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Haɗa da gayyato masu ruwa da tsakiya cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin. Inda shirin namu kasancewar an tsinci kai a wani yanayi a jihar Plateau, musamman a ƙaramar hukumar Mangu, yankin da ba a cika samun hatsaniya ba, amma tsawon shekara guda da 'yan watanni an dinga fuskantar matsalolin tsaro a yankin, kama daga ƙarshen shekarar 2022 zuwa halin da muke ciki a yanzu. Amma a baya-bayan nan abin lamarin ya tsananta, kama daga watan Disamba, inda aka samu hare-hare tsakanin Mangu, Bokkos da Barikin Ladi a jajiberin Kirsimeti. Har ila yau a 'yan kwanakin na musamman a wannan mako daga ranar Talata zuwa jiya Alhamis an sami yanayi, amma a halin yanzu rahotanni na nuna cewa an sami sassauci sakamakon wadatuwar jami'an tsaro a yanki. Yau shirin namu zai duba matsalar tsaro a jihar Plateau, musamman a yankin Plateau ta tsakiya. Kuma shirin namu ya samu bakuncin Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar.
Malama Hadiza, barkanmu da warhaka, mai kallo barkanmu da wannan lokaci.
To, Comrade, ka ji batun da in Allah ya yarda za mu duba yau batu ne na al'amuran tsaro a jihar Plateau, musamman Plateau ta tsakiya, wanda ba a baya suna daga cikin yankin da a jihar Plateau ba a cika samun hatsaniya ba. An fi samu a Plateau ta arewa da kuma Plateau ta kudu. Makon nan an tsinci kai a ƙaramar hukumar Mangu a wani yanayi wanda tsakanin Talata da Laraba har sanda aka sanya dokar hana fita ta tsawon awanni 24 a wannan yanki. Ya lamarin yake a ƙaramar hukumar Mangu?
To, bismillahir rahmanir rahim. Lamarin ne da ya faru ba shi da daɗi, kuma abu ne da za mu ci gaba da yin Allah wadai da shi, domin tashin hankali ba shi da amfani ko wani iri ne a ko ina yake, balle kuma a ce ya taɓa rayuka, musamman kuma ta mata, ƙananan yara da matasa, kuma balle ma a yi maganan wai dukiya wanda ita neman ta ake yi, in ba ran ba za a same ta ba ma. To muna Allah wadai da wannan abu da ya faru, kuma abin kaico ne, abin baƙin ciki ne. Amma dai bisa tambayar da kika yi shine, gaskiya ne ƙaramar hukumar Mangu daga cikin ƙananan hukumomi 17 a jihar Plateau ta kasance ƙaramar hukuma ce da a tsawon lokaci, shekara 20 kusan da uku da huɗu da jihar ta samu kanta a mummunan tashe-tashen hankali da ake ringa kashe-kashe, sai wannan ƙaramar hukuma ta zama abin koyi, ta zama abin marmari a gurin al'ummar jihar Plateau wanda suke son zaman lafiya, da ma al'ummar Najeriya gaba ɗaya, da ma ba 'yan Najeriya ba suke bibiyan al'amura. Na faɗa haka ne domin ƙaramar hukumar sai ta kasance tunga ce ma da ake kallonta kamar wata matsera ga wanda ba su son fitina za su iya kai kansu wajen, domin ba a samu wannan hatsaniya ta fantsama ta je gurin ba. Mutanen duk da bambancin addinai, duk da bambanci na ƙabila da al'adu, ba su yadda sun bar kansu wannan abubuwa sun fantsama sun shiga musu guri ba, sun ƙoƙarin tarewa, sun riƙe mutuncinsu. To amma babban baƙin ciki sai ya zo daga tsakiyar shekarar bara, sai wannan abu kuma ya fantsama ya shiga cikin wannan ƙaramar hukuma. Ana kallon shi wai kaman fitina ce ta tsakanin wai makiyaya da manoma, to kuma dai gashi inda ya nuna kusa-kusan nan ya nuna cewa ya wuce wannan tunanin da ake yi, shi ma harka ta zama ta addini, wataƙila da ƙabilanci ma in kika bani zance. To kamar da kika faɗa, iri-irinmu da muke bibiyan al'amura kuma musamman ayyukanmu na neman labarai, abin da ya faru kwana-kwanan nan, satin nan da muke ciki, ya faru ne kusan ranar Lahadi, bisa ingantattun jawabai da muka samu. Wasu makiyaya sun kai shanunsu kiwo a wani ƙauye, kuma sun gama kiwo zuwa yamma haka, sun kai shanun bakin ruwa suna shan ruwa, sai suka ce sun ga gungun wasu matasa da mutane da ba su aminta da su ba. Sun zauna suna tattaunawa. Sun faɗi cewa ba wai sun kula su ba ne, amma dai tunda akwai jami'an tsaro, saboda abin da ya faru a shekarar da ta wuce a wannan yanki, kamar yadda na faɗa tsakiyar shekara, sai ya zamana sun kai ƙara gurin wannan jami'an tsaro, suka ce to kun ce in mun ga abin da mu aminta da shi ba, mu sanar da ku. To suka ce mana sun sanar da jami'an tsaro cewa to ga wani gungun jama'a a can, ba mu yarda da zaman da suka yi ba, ba wai sun kula mu ba ne, amma dai ba mu taɓa ganin haka ba. Suka tafi. To ranar an yi wani abu ba a yi ba, suka ce ba su sani ba. To washe gari Litinin sun sake kai shanu sun yi kiwo, Zuwa yamma sun kai shanun nan suna shan ruwa, sai harbe-harbe ya tashi a gurin nan. Bi ma'ana a tunaninsu shine an zo a sace shanunsu ne. To aka yi turjiya a wajen, ba su yi nasarar tafiya da shanun ba. Suka kaɗo shanu har zuwa washe garin Talata da sassafiyar Talata sun hauro da shanu cikin gari, kuma shanu suka hau titi. Sai ga wani da ya zo da mashin wanda shi ba ɗan ƙabilar Fulani ba ne. Da ya zo da mashin ya tsaya, sai abin ya zo ya zama abin wato hayaniya tsakanin shi da wa'incan makiyaya da suke kaɗa shanu. Kuma shi kenan hayaniya sai ta tashi kowane gefe. 'Yan ƙabilarsa suna so su kare abin da ya ɗauko yake magana a kai, su kuma al'ummar Fulani suka ɗauko su ma nasu suna cewa a'a, ai nasu ne yake da gaskiya. Wannan jawabi da nake faɗa ya daɗa tabbata jiya jami'ar rundunar tsaro ta Najeriya ta fitar da jawabi cewa babban hasafin da yake jawo wannan fitintuna daga Bokkos har zuwa Mangu, a bincike da suka yi shine yunƙuri na ƙoƙarin a saci shanu da ake daƙilewa. Duk mai bibiyan abubuwa daga rundunar tsaro ta Najeriya zai ga wannan sanarwa da suka fitar jiya ya fantsama yana nan a cikin watsa labarai. Kin ga ya tabbatar da labarin da muka yi tattarwa kenan. To wannan shi ya jawo wannan hayaniya da aka yi, sai kuma mutane suna wuya. Kamar da na ce, mun yi mamaki al'ummar ƙaramar hukumar Mangu. Bambancin addini, bambancin ƙabila, duk sun ajiye shi a gefe tsawon shekarun nan, sun zama tunga ce da kowa yake sha'awa, sai gashi kuma ya faɗa a tsakanin su wannan karan, kuma an rasa ɗimbin rayukan al'umma, an ƙona dukiya da gidaje. A jiya iya tattara bayanin da na yi, an kashe mutane da ba su kashe mutum 60 ba, ba su gaza mutum 60 ba. Kuma an ƙona gidaje a taƙaice sama da guda 300, banda wato wajen ibadu, masallatai da makarantu da wato da coci, majami'o'i da 'yan uwa Kirista suke gabatar da ibada. To wannan dai abu ne na baƙin ciki, Malama Hadiza. Daɗin da muke da shi yanzu shine a jiyan yayin da aka daɗa ƙarfafa tsaro na jami'an sojoji, sai aka tabbatar mana cewa abu ya lafa. Mutane duk da dai ana nan har yanzu a cikin dokar ko ta kwana, ta dokar kunne, ba mai fita awa 24, amma dai wanda suke iya fita suke ba da ɗan agaji wa mutanen da suka samu raunuka suna tabbatar mana cewa abubuwa sun lafa, kuma in Allah da muna fatan ba zai ƙara faruwa ba, Malama.
To Allah ya sassauta mana. A Comrade Tanko, akwai batu na ƙungiyar wato haɗaka da ake kiranta Inter-Religious Council, wanda akwai su sarkin musulmai, shugaban ƙungiyar CAN, shugaban ƙungiyar Jama'atu na ƙasa, wanda manufar kafa ta shine a samu fahimta tsakanin addinai kuma kowa ya girmama addinin ɗan uwansa. Amma wani lokaci sai ka ga wasu jagororin addinai a yayin da aka sami matsala da ya kamata a ce an ji suna bayanin domin yaya za a kawo batutuwan da za a kwantar da hankali, tunda suna zama a irin wannan council ɗin nasu su tattauna, su fara tunanin manufofin da za a yaɗa a tsakanin al'umma. Amma sai ka ji daga wajen shugabannin addinai wasu maganganu marasa daɗi da suke assasa fitina suke fitowa. Me yake janyo irin wannan batu?
Wato wani lokaci abin kaico, abin damuwa, Malama Hadiza. Wasu suna tunanin a'a, an ba su ragaba ta shugabancin al'umma, misali a ƙabilance ko a addinance, kuma tunaninsu da yadda shine tunda al'ummarsu sun yadda da su, sun ɗora su a wannan bigire, to fa duk abin da suka fito suka faɗa, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, mabiyansu za su ganin cewa eh, ai wane gaskiya yana kare muradinmu. To kin ga irin matsalar da muke samu kenan. Misali ita wannan ƙungiya da kike faɗa, ban san ko kowace jihohi ba an yi, amma a nan cikin jihar Plateau tsawon lokaci gwamnatoci da suka wuce sun kafa wannan ƙungiya kuma ana daɗa ƙarfafa ta. Kuma ko shi kanshi mai girma gwamnan jihar Plateau, Caleb Mutfwang, da ya zo ya daɗa ƙarfafa ƙungiyar nan, ya daɗa, bai daɗe da tunda ya shigo kafin ya karɓi rantsuwa, kamar yadda na faɗa, jihar ta ɗan sake shiga ɗan burbushin rikici, duk da an yi ƙoƙarin daƙilewa kafin wancan gwamnan fita. To kin ga zan ce ya shigo ya gaji wasu burbushin rikici kenan, wanda har da ƙaramar hukumarsa ita Mangu. To da ya zo bai yi ruwa ƙasa a gwiwa ba, sai da ƙarfafa ita wannan majalisa ta haɗakar mabambanta addini a cikin jihar Plateau, wanda ya daɗa faɗaɗa yawansu ma, kuma ya inganta su, ya ƙarfafa su cewa kuma su dinga zama suna ba da shawarwari domin a samu fahimtar juna. To kuma yayin da ake wannan, babban damuwa shine kamar yadda na ce, sai ki ga wani sai tunanin a'a, Ai idan yana tunanin ai rikici ya zo kuma an ya ga abin da bai yi daɗi ba, an taɓa mabiyan shi ko ƙungiyar da yake shugabanta ko addini ko a ƙabila, to shi a tunanin shi ya zai yi al'ummarsa su ce eh yana musu aiki, ko duniya ta ce eh ai an zalunce su, sai ya fito ko ba tantance labari, ba bincike mai zurfi, ba nazari a matsayi na shugaba, sai a fara furta maganganu da maimakon su taimaki gyara akan fitinar da take ƙasa, sai kiga ta daɗa buɗe ƙofa da fitina za ta ci gaba da wanzuwa. Kuma na tabbata dalilin da yasa kike tambayan nan, wataƙil kin ga wani daga cikin shugabannin addini da ya fito ya yi maganganu da ba su dace a ce ya yi su ba, dalilin maganar rikicin Mangun shekaran jiya da ya fito a kafar watsa sada zumunta ta Facebook da wasu kafafe ma aka ɗauki hoton shi a bidiyo da muryar shi da komai, yana faɗan maganganu da bai kamata a ce shugaba irin shi ya faɗa ba, kuma har yana zargin jami'an tsaro a Najeriya cewa suna goyon bayan wani ɓangare akan Na addini akan ɓangaren da shi yake ciki, kuma suna nuna cewa ba su yarda ba.
Na addini.
To wannan ba abu ne mai kyau ba. Shugaba ana so mabiya su koyi darasi na alkhairi na wanzar da zaman lafiya da amintaka tsakanin juna. Abin da muke faɗa kullum shine babu yadda za a yi a ce wani mutum ɗaya a duniya zai ce zai ƙarar da wata al'umma ko don ƙiyayya akan jinsin al'umman nan ko addinin al'umman nan ko ƙabila ko al'ada. To tunda Allah ya halitta guri ɗaya, to fahimta shine a fahimci juna, a zauna da mutunta juna da zaman lafiya. Malama Hadiza.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu, inda yau shirin Mahangar Unity ke tattauna kan matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Mangu da ma wasu sassan jihar Plateau. A shirin namu kuma, kamar yadda na faɗa matashiya, zai duba al'amuran da suka shafi tsaro a nan da ma sauran wasu batutuwa. Comrade, ka kawo batun, wato batun da na ɗauko na magana shugabannin addinai. Akwai rahoton da ƙungiyar headquarter jami'an tsaro ta ƙasa ta yi a jiya, inda take buƙatar ma kanta ta nemi shi wannan Reverend, wato Reverend Timothy Daluk, game da wannan batu da yi. Wani mataki kake gani ya kamata a ce su kansu jami'an tsaro sun ɗauka game da masu irin wannan maganganu daga cikin jagororin addini ko ma gwamnati?
Wato hukunci shine mataki mai ƙarfi da ya kamata a ɗauka. Kullum muna faɗa a ƙasar mu Najeriya, yadda Allah ya yi mu da yawan al'umma, ba wai kullum damuwar ba kullum wai na labarin mu shine abu mara kyau ba. Muna da abubuwa masu kyau. Ɗaya daga cikin abubuwa masu kyau ɗin nan, al'umma nan da Allah ya halitta daban-daban, addinai daban-daban, ƙabila daban-daban, kowa yana da fikirarsa da tunanin shi. Shi ya kai ni ga gaɓar da zan ce miki muna iya zama mu yi dokoki masu inganci za su taimaki ci gaban wanzuwarmu a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali da bunƙasar tattalin arziki. To amma matsalolin, yayin da aka samu wanda ya karya dokar nan, sai tun daga mataki na gwamnati sai a yi biris da dokar, sai a ƙi barinta ta yi aikin da ya kamata ta yi akan kowaye a cikin ƙasa ya taka dokar nan. To kin ga babbar matsalar da Najeriya yau muke ciki kenan. Zan iya ce miki zai kawo mu duk wani hali na taɓarɓarewa akan komai, ba harkar tsaro kaɗai ba. A cikin ƙasa.
Wato barin ka yi laifi a bakka to
Ka bari laifi a bar man mai laifi, ana tsoro ne, a'a menene damuwar na gwamnati, sai a ƙi hukuntawa, sai a ƙi bincike, sai ba wani dama gobe sai ya yi.
Wannan sai ba mu wani dama gobe shi.
Misali, in kika ɗauki abin da shi wannan Reverend
Timothy Daluk.
Timothy Dalung ya yi, mai bibiyan abubuwa a cikin jihar Plateau tun daga shekara 20 kusan zuwa yanzu da muka samu kanmu a cikin wannan musifa da jarabawa ta fitintunu na tashe-tashen hankali da kashe mutane, irin abin da muke kira a turanci ko ke kira pattern, wato tsari na irin waɗannan shugabanni kenan. Musamman yayin da aka ce ga fitina ta wanzu, an kawo jami'an tsaro musamman a jihar Plateau, sai kanar tsara ta tashi sai ta koma kan jami'an tsaro musamman na soja. Sai ki ji sun fito irin su Reverend ɗin nan suna cewa ba su aminta da yadda sojoji suke aiki ba, suna zargin sojojin nan, gafarce ni, suna goyon bayan wani ɓangare na wani addini ko wata ƙabila yayin da suke gabatar da aikinsu domin tabbatar da kwantar da tarzoma domin a samu zaman lafiya. Kuma kullum irin wani abu in ya faru haka abin yake tafiya. Kuma kamar da na faɗa, ba mu ga inda gwamnati ta kama wani ta hukunta shi akan irin Wayannan abubuwa ba.
Kuma comrade, su wa'annan sojoji ɗebo su ake daga sassa na ƙasar nan, kuma ya haɗa wato ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban, tunda ba a ɗebo sojoji zalla daga watakila jihar Kano, kuma ko sojojin jihar Kano ma ba za su zama zallar su 'yan jihar Kano ba, ko a ɗibo daga jihar Sokoto. Za ga an ɗebo rundunar sojoji ne daga sassa daban-daban an kasu domin kwantar da tarzoma a nan jiha. Amma kan kamar yadda ka faɗa ne, me yasa to al'ummar jihar Plateau suke nuna wannan ƙiyayya? Me yasa za su ce su ba sa son sojoji? Misali, a jihar Borno sojoji ne suke zuwa suke kwantar da tarzoma tunda aka fara rikicin Boko Haram. Jihohin su Sokoto, jihar Imo ma sai kaga su abokan faɗan nasu ma 'yan sanda ne, ba sojoji ba. Kuma za ka ga sojojin sun haɗa da musulmai da kiristoci ne. Amma a nan jihar Plateau, kamar yadda ka faɗa, me yake janyo wannan batu da za su ce su san ba sa son sojoji su zo domin kwantar da tarzoma, sai wani wato kamar sun fi so a ba su 'yan sandan su na cikin gida?
Wato babbar matsala ce ta na farko rashin yadda. In kin bibiyan da abubuwan suke, Malama Hadiza, yayin da misali aka samu wancan damuwa a cikin karamar hukumar Bokkos sati 3 da suka wuce, kin ga inda wasu mata da matasa suka tashi suka tafi suka ƙona gidan wani mutum, shugabansu ne, babbar mai riƙon sarautar gargajiya ta cikin garin Bokkos, suka sa mata wuta. Da muka yi bincike sai suna magana wai sojoji sun zo sun kama musu 'ya'ya da 'yan sanda, kuma suna zargin wannan shugabansu, shi wannan dagaci, wai ya ƙi ya goyi bayansu cewa sai a sa jami'an tsaro, musamman sojoji, su sake musu 'ya'yansu. Sojoji da suka fito suka ce eh, an yi kisan kai, ana bi ɗaya ana kashe-kashe, kuma wannan shi kashe ɗaya kashe biyu sun yi tunanin cewa shi ke daɗa buɗe abin da za a zo a yi mugun kisan da ake yi. So da suka je tare wannan fitina, waɗanda ba su gudu ba kuma aka samu gawa a kusa da su, sai aka kamo su domin a bincike su. Shikenan sai suka fito suka ce su ba sa son soja. Domin me? Kin ga soja ya je yana yin aikin da aka sa shi kenan. Kin yi wata magana, sojan Najeriya, in kin bar ni, ba ni kaɗai ba, iri mu muna tunanin cewa abin da ake kira institution, wato ma'aikata da ta kafa take da ƙarfi da har yanzu irin wannan mugun bambance-bambance na ƙiyayyar addini ko ƙabila ba ta shiga cikin ta ɓata ba, ita ce rundunar tsaro ta sojan Najeriya.
Wanda ƙasar ce a ransu.
Ƙasar ce a ransu, Malama Hadiza. Misali, za ki ga ai jihar Borno duk da akwai masu addini mabambanci wanda ba addinin musulunci ba, amma za ki iya yarda da ni cewa a taƙaice kashi 80 zuwa 85 ko 90 ma al'ummar jihar Borno musulmi ne. Amma ki duba yawan jami'an tsaron da ake kaiwa, za ki ga bai wuce kashi 30 ko 40 ba za ki samu al'ummar musulmi ne a ciki. Da kwamandoji mafiya yawa da suke aiki suke ba da gudunmawa domin kare rayukan wa'annan al'umma, za ki gama ba musulmai ba ne. Ba wannan ba ne tunaninsu, ba wannan ba ne a gabansu. Tunaninsu sun ba da kansu ne aikin soja. Ai ba wani aiki ba ne irin wannan a cikin ƙasa, aiki ne na 'yan sanda. Malama Hadiza, abin ya fi ƙarfin 'yan sanda, ba su iya yi, ko yawan rikicin, ko ma ana tunanin yawan abin. Dole ne shi soja a yi a kowace ƙasa aikin shi ya kare kan iyakar ƙasar shi. Yayin da aka ce ga abokin gaba daga wata ƙasa zai kawo farmaki don taɓa rayuwar ɗan ƙasa, to a nan ne soja zai fito ya sa ran shi, ko a tsira ko a rayu, ya ba da kariya. To tuntunu da suka mana yawa irin wannan ƙasa, sai aka tunanin bari a bazumo da su cikin al'umma. Horonsu, shi soja dama ai ƙarfin horon shi ba lallama ba ne. Yanzu ne ake iya ba su wannan tunda an sa suna shigowa cikin harka irin ta ɗan sanda ta lalama da hikima da abin nan. Shi horonsa na farko shine kori abokin gaba, in bai iya ba harba mashi wuta, kashe shi. To yayin da suka zo sai kiga cewa in kika ga ɗan soja ya cire makami ya yi harbi a cikin al'umma, musamman tunda muna ganin ƙasar mu ne, to an kai mashi farmaki ne, ya yi ƙoƙarin raba faɗan, abin ya kai a taɓa shi. Kamar yadda na tabbata a bibiyan labaran ku da kuke yi, kun ga sanarwa da aka fitar tsakan daren jiya har ila yau daga hukumar tsaro ta jihar Plateau da ita STF take bayarwa, da suka kama wasu yara matasa da muggan makamai.
Kuma suka bayyana, suka kawo ɗauke da hotunan shaida su jami'an sojoji cewa sun harbi jami'ansu yayin da suke ƙoƙarin kwantar da wannan tarzoma da ake a Mangu. To yayin da kika ga sojan nan ya zo ya ɗauki matami, ko bai harbi wa'annan yaran ba, ya zo ya kama su, to a nan ne sai kiga irin su reverend ɗin nan sun fito suna cewa ba sa son soja, domin me? Soja ya hana 'ya'yansu ko mabiyansu ci gaba da yin ta'annatin kashe rayukan mutane.
Su yi ɓanna.
Malama Hadiza, ya tabbata cewa waɗanda ake zargi 'yan addini ɗaya ne an sha kama su a jihar Plateau suna kashe 'yan uwansu ko suna haɗa baki da waɗansu ana sace shanu. Mun yi rahotanni tsawon shekaru da ya wuce, an kama 'yan ƙabilar Fulani da 'yan wata ƙabila sun haɗa baki suna kaɗa shanun Fulani. In an gama kuma su haɗa baki da wa'yancan 'yan wancan ƙabilar, su kuma su je su kai hari a kashe 'yan wata ƙabila da ake zargi su ne suka kaɗa shanu. Duk wannan ya tabbata. To amma abin da muke magana, ina hukunci? Su kansu shugabannin da suke irin wani maganganun a kowane ɓangare, ina aka kama su, ina aka yi hukunci? Akwai wanda bara wancan ya fito ke magana shi shine wane ma, kuma a kalle shi da kyau, jami'an tsaro su kama shi. Aka ce an kira shi, ya ce zai je, daga baya magana shi mun gane ke kenan rashin hukunci. To abin da yasa suke wa sojoji irin wannan shine a tunaninsu akwai shekarar da muka yi bincike, Malama Hadiza, a jihar Plateau sai da aka samu kashi kusan 80 'yan jami'an tsaro na 'yan sanda duk 'ya'yan jihar Plateau ne. Wani gwamna a lokacin ya iya abin da ya iya a bincike da muka yi, aka dinga dawo da su cikin jihar Plateau suka dinga aiki, kuma aka dinga faɗa. Mun gani da aka dinga zargin da su, aka dinga harbin mutane, ana kashe mutane a gurare daban-daban. Wannan abu ya tada hankali a cikin ƙasa, dole gwamnatin tarayya sai ta ɗauki wani mataki, aka sake jajjanye su da sauransu. To shi yasa ko da yaushe tunaninsu su 'yan sanda, a tunaninsu ba sa cewa a ɗauki 'yan sanda, a tunaninsu a 'yan sanda ko ba su ba su goyon baya sun yi harbi ba, to 'yan sanda za su ga cewa sun kai farmaki su abokan wanda suke tunanin abokan gaban su ne su 'yan nan, kuma 'yan sanda ba su yi komai ba.
Wato suna kaman kallon 'yan sandan nasu ne, 'yan uwansu ne, wayannan kuma wasu bare ne aka kada sassan ƙasa.
Wasu bare ne da sauransu, soja ba zai bari a yi ba. To shi yasa ake wannan, shi yasa muke cewa dole ne gwamnati ta rinka ɗaukan mataki. Duk wanda ya taka doka, kowaye shi, a rufe ido a yanke hukuncin doka ta aiki a kan shi. Na tabbatar miki, Malama Hadiza, na baya zai ce in na yi ni ma wataƙila abin da ya fi wannan. Misali, in kika kalli ƙasashe, me yasa America, ai ba wai ba a yi ta'annati ba ne, Malama Hadiza. In kina bibiyan harkokin tsaro, alal misali, kisan da ake a America a rana ɗaya ba a yin shi a Najeriya, amma bai cika fitowa ba ne. To amma dai da yawa suna tsoron wasu da watakila da ba hukunci, in an kama wanda ya yi, da ba hukunci, da za ki ringa jin kullum abin sai ya ninka haka abin da ake America, haka ƙasar Birtaniya. So bin doka da oda shi yake kawo wato nutsuwa da gyara abubuwa da kawo wato tsoro a zukatan wanda suke tunanin bari in aikata domin ai wani ma yayi kuma ba abin da ya faru a kan shi. Yanzu misali, wannan rabaran da ya fito yana wannan maganganu, in kika kama shi zai ba shi da wata hujjar zai iya kawowa, zai kare a zargi ne. Mun sha gani an yi ai.
Shi yasa yanzu su kansu jami'an tsaron suke so su kama su zauna da shi
Suke magana cewa za su nemo shi. To so muke mu ji su zauna da shi. Ba maganar zama ba ne ma, ai ba maganar zama ya kamata a yi bayi. Me hujjarka? Yanzu na kawo miki misali, rundunar tsaro ta STF tsakiyar dare jiya Alhamis ta fitar da jawabi da me ta yi tabbatar da abin da zai kama hankalin mutane.
da zahiri.
Ga zahiri, ga yaran nan, ga makaman nan, kuma ba wanda ya karyata abin nan, ga kuma mu.
To comrade, akwai wani rahoto ma da jami'an hukumar 'yan sanda ta fitar na cewa ta kama wasu ta wajen Kirana. Yaya sahihancin wannan rahoto nasu shi yake?
To jiya sun bayyana wa manema labarai. Ɗan saɓanin da muka gani shine ba muna cewa wa'annan mutum 17 da rundunar 'yan sanda ta ce ta kama tara a wancan hayatsiya da aka samu sati 3 da suka wuce a Chris Daniel Chris a Bokos ba, sun kama takwas, kuma suka ce a wanda ya faru kwanan nan a Mangu kwana 3 ko shine suka zama 17.
Na jajiberin Kirsimeti.
To dan bambancin da muka samu da na su 'yan sanda shine ba muna cewa wa'annan da na soja su da kika je za ki ga wani irin makami ne aka kawo su aka ce an kama su da shi, da shi ne wai suka yi harbi aka kashe mutane.
Da na soji.
Wanne irin makamai ne su jami'an sojan nan tsakar dare jiya wayewar garin nan suka fito mana da shi, Suka bayyana, duk da ba su kira mu taron manema labarai ba da dare suka yi, amma sun turo kowa, musamman ga 'yan jaridu, muna da kafa da suke ba mu wa'annan abubuwa. Sai ki ga bambancin kenan. To amma maganar da muke shine rundunar 'yan sanda muna tunanin ta gama bincike ne har ta iya kawo wa'annan mutane 17 ta gabatar da su jiya gaban 'yan jaridu. Har ila yau abin da muke magana akan doka ne, yaushe ne za a kai su kotu, wace kotu za a kai su? Al'ummar jihar Plateau da Najeriya da musamman mu 'yan jaridu da muke wakiltar ɗumbin al'umma, yaushe ne za a gaya mana za a kai su kotu? Hakkin hukumar 'yan sanda ne. Ƙarshen ta za ki ji maganar shi kenan kuma, Malama Hadiza. Na 'yan sojojin nan sun gama su ma ba hakkin su ba ne su kai kotu a dokar ƙasa, 'yan sanda za su ba. Mun sha gani za su ɗiba su ce sun ba 'yan sanda, wani lokaci a gaban mu za su kira masu danka 'yan sandan, amma ina maganar zuwa kotu da hukunci?
Sai a ji shiru.
Sai a ji shiru. Irin matsalolin kenan da muke fuskanta, shi yasa ƙasar take samun kanta a cikin damuwa. Ba na so in yawan wannan misali. Mutumin da ya taɓa zama shine na shida a ƙarfin iko a cikin Najeriya, tsohon shugaban majalisar, mataimakin shugaban majalisar dattawa, Ike Ekweremadu. Ina baƙin cikin halin da yake ciki yau. Ina yake yau? Yana ƙasar Birtaniya, yana fursuna. Akan me? Suna zargin yayi yunƙurin ne fa za a cire ƙodar wani ɗan Najeriya da aka kai shi ba da sanar sa yadda shi ba, a ba 'yarsa.
Ya cire ƙoda.
Bai fa aikata abin ba tukun, amma suka ce a dokar ƙasarsu babban laifi ne. Yau ya tafi shekara kusan 20. Malama Hadiza, doka yanzu kowa yana tsoro kar ya irin aikata ai wannan abu a kan shi. Wannan doka ta fara aiki a ƙasar Birtaniya.
Ai wani ko yana da niyyar yin haka ma sai dai a cire a nan gida.
Tun da aka ƙirƙiri. Sai da to kin ga irin matsalar. To muna kawo misali ne don haka tsarin su ya inganta, yayi kyau, domin kowa yake aka kalle ka za a yanke hukunci a kanka, ba ko kai shugaba ne a Birtaniya ko abin kuɗinka, matsayinka.
Shugabancinka, kuɗinka, sanayyarka, muƙaminka ba zai hana ba.
To matsalar kenan irin wa'annan irin su reverend ɗin nan da irin su akwai wasu addinan ma suna yin wannan ne don suna tunanin ba abin da zai faru. Wataƙila kamar yadda rundunar soja ta yi, abin da za a yi kawai bari a gayyato ni, bari a gayyato ni kawai, bai wuce in je in yi magana ɗaya biyu kawai shikenan ba. An rusa na rubuta.
Kuma kafin na je watakila ma na nemi wasu jagorori an fara bin ƙafa.
Akwai babban mutum a Najeriya ya mutu, shi ma mun taɓin tsarin shayi, tsohon mataimakin babban bankin Najeriya, da ya je yake cewa akwai gwamnan da ya san 'yan Boko Haram, ya tattauna da 'yan Boko Haram, kaza kaza, shi yana da hujja. Aka yi wannan maganganu da aka zo abu ya ɗauki kura, ya ce yana da hujja, da jami'an tsaro na Najeriya na cikin gida SS a nan jihar Plateau suka ɗauko shi. Daga baya mai zo sai zo ringa cewa a'a, shi ma ya je kawai a kasuwa ne ya ji labari da waye. Tunaninmu za a kai shi gaban alkali a yi hukunci. Haka dai sai aka ce a ya rubuta wannan, ya janye maganganun shi da sauransu saboda yana shugaba, yan wasu addini kuma sun yunkuro suna goyon bayan shi a lokacin. To irin matsalolinmu kenan a cikin ƙasa, Malama Hadiza. To dole ne hukunci shine mafi a'ala, kuma kamar yadda na faɗa, shugabanni irin waɗannan tunaninsu wannan abun shine yake daɗa ba su wato karɓuwa a wajen mabiya.
Na'am.
Mabiya ba ruwansu gaskiya ne ƙarya ne, saboda sun yarda da su da sun faɗa a kowane ɓangare, da sun faɗa shi kenan. A ai wani ashe mun ga muku, don haka muka ce ya zama shugaba, domin kun ga gashi yana ba mu abin da muke so.
Na'am. Gwamnati, wasu na ganin kamar yankin Mangu ko ƙaramar hukumar Mangu da Bokkos musamman. Gwamma yankin Barkin Ladi sun sha fama da hatsaniya wanda sun san illarta. Wasu na ganin cewa al'umman Mangu da su Bokkos ba su san ma illar tashin hankali ba. Shi yasa har abun nasu ya tsananta haka. Idan aka kwatanta da nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu da su Basa, wanda za ka ga yanzu ko da abu zai zo kamar na fitina, al'ummar da kansu ma ba da sa hannun jami'an tsaro ba suna ƙoƙarin su ga ya za a yi abin ya lafa.
An shiga cikin damuwar ne, an shiga matsalar tsawon shekaru sama da 20. To duk da wani lokaci muka zauna sai mu ce wasu daga cikinmu al'ummai mun zama gara dabbobi da mu. Amma dai wani lokaci in nutsuwa ta zo sai ka duba nasara aka samu ko ci baya aka samu. Da yawa sai mai hankali sai ya ce gaskiya fa ci baya aka samu. To mu jima da kanmu da irin matsi na tattalin arziki da muke ciki. Ba fitinar ma ya to jiki magayi.
Wato jiki.
To da yawa sai ki ga cewa sun yi wannan damar sai ta ce kai, me abin da kawai zai zo da mu lafiya.
A nan.
A wuce su kuma ba su ma san yaya.
Su kuma ba su san wannan abin ba. Wataƙila jiya ina tattauna da wani, nake cewa to in Allah ya yarda wannan ya zama mana darasi a ƙaramar hukumar Mangu.
Allah ya sa.
Da al'umma sun ƙi yadda a yi abin, yanzu kuma abin ya zo ana ganin to a gwada ɗin. To an gwada, kowa ya ga asara.
Kowa zai gane menene.
Gaskiya.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗi, kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. Za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya. Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka focusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne alaji, kar ka zauna ka yi ragwa. A'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint, ɗin jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barkanmu da cikin shirin namu.
Barkanmu da ƙoƙari, Malama Hadiza.
To masu kallon mu, in ba ku manta ba, shirin namu yana tattauna matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Mangu da ma sassan jihar Plateau, inda kafin mu je hutun takaitaccen lokaci muna tare da Comrade Tanko, inda yake mana sharhi game da yadda rikicin ya kasance da halin da wato gudunmawar da jami'an tsaro suke bayarwa da ma kuma batutuwa na ƙiyayya da nuna kyara ga wasu jami'an tsaro daga al'ummar jihar Plateau. Har ila yau mun tattauna batun shi kanshi, ko kuma in ce wasu daga cikin jagororin addinai da suke wasu maganganu marasa daɗi, musamman biyo bayan maganar da Reverend Timothy Daluk ya yi a kafafen sada zumunta da ma wasu kafafe da aka yi ta yatsawa, inda hukumar jami'an tsaro ko rundunar jami'an tsaro take buƙatar gana da shi domin wato yin tuhumarsa game da wannan jawabi da ya bayar. Comrade, batun wato kafofin sada zumunta wajen yada abubuwa da dama, Mun faɗa cikin wannan haɗarin a 'yan shekarun nan biyo bayan samun bunƙasa wajen amfani da manhajar wayoyin da ke hannunmu. Akwai 'yan jarida, akwai irin rahoton da suke bayarwa, sannan kuma akwai 'yan jaridar social media wa'inda ma ba wai 'yan jarida ba ne amma sun mayar da kansu 'yan jaridu, suke watsa duk labaran da suka so. Mun tattauna batun waccan ƙungiya ta haɗakar addinai, wato Interfaith Dialogue. Na'am. Wanda kuma kamar shi wannan Reverend ɗin ɗaya daga cikin mambobinta ne.
Ma baya ciki tunda akwai shugaban ƙungiyar CAN.
CAN Yana ciki na.
Kin ga kuma shi dan shine shugaban CAN na ƙanƙanin kin ga yana ciki.
Kuma yawanci Yana ciki tunda duk suna shugabannin Jama'atu CAN waye duk suna cikin wannan ƙungiyar. Shi idan suka zauna suka yi tattauna ko wani abu, kamar yadda kace shi gwamna Mutfwang ya ƙara yawansu. Abin da suke tattauna shin yakan isa ga mabiya ko sauran al'umma, ko kuma kawai suna tattauna ne a tsakaninsu kamar dama ce ni ma ina ciki inda wani romo ni ma in sha?
Kin ga babban gibi kenan da kowa zai iya yin wannan tambayar. Alal misali, na san cewa mai girma Sarkin Wasai, shugaban ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ta jihar Plateau, memba ne a wannan majalisa. Akwai Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa gabaki ɗaya, shi ma memba ne. Akwai limamin garin Jos, akwai na'iban shi a ciki, da sauran ƙungiyoyi na addini Musulunci da na dai Kiristoci. To ni dai ban taɓa sani ba inda zan iya cewa misali a matsayina na musulmi, mai girma Sarkin Wasai, tunda shine jagora a gaba ɗaya a tafiyar ƙarƙashin Jama'atu Nasrul Islam a jihar Plateau, ban taɓa tunanin akwai inda ya zo an taro mabiya gaba ɗaya ba a matsayin mabiya. Eh, gaskiya ne, ba zan iya don adalci, akwai wani abu da ya taɓa faruwa, na ga ya tara dai limamai, ya ce a kikkira masu haka da wayayin ɗan musu bayani. To tunanin wataƙila kin ga su za su koma ƙasa domin su faɗakar da al'umma. To gaskiya ni zan iya cewa daga ɓangarori biyun bana tunanin ƙungiyar tana saukar da saƙon da ya kamata ya sauka sosai.
Comrade, wannan dalilin da ya sa na ma wannan tambaya, a jiya akwai wani taro da wato taron ƙarawa 'yan jarida ilimi da ƙungiyar Cardinal Onaiyekan Foundation for Peace ta shirya a nan jihar Plateau domin shigar da 'yan jarida cikin wannan tafiya ta haɗakar ƙungiyoyin addinai da wanzar da zaman lafiya. A gurin tambayar da ɗaya daga ciki shugaban ƙungiyar CAN na jihar Plateau yana gurin, inda ya magana cewa shin 'yan jarida ma suna samun rahotanni daga wannan ƙungiya ta haɗakar addinai? Ballantana 'yan jarida ma ana sanar da su yadda tafiyar take, suna ma da ilimin abin. Sai ke cewa yana da kyau ƙungiyar ta zama ta ja 'yan jarida ciki domin su ma 'yan jarida su san yaya za su yi su dinga aiwatar da saƙonninsu, musamman don ya bambanta da na saƙonnin da ake watsawa a shafukan sada zumunta wanda ba su da tushe. Na me za ka iya cewa game da shi batun wato shugaban CAN na jihar Plateau kan ga ƙungiyar ga manufofinta, amma manufofin kamar su ya su kawai suke tattaunawa ba tare da an miƙa saƙo ko kuma zuwa sauran al'umma ba?
Ba zai kai ba. Muradin kafa ita wannan majalisa ba zai taɓa kaiwa ko ina ba, kamar yadda muka faɗa idan akwai gibi. Muhimmancin shine, alal misali, in kika ɗauki ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, ita ce wacce duk da sauran ƙungiyoyin duka suna da rijista, gwamnatin tarayya ta san da zaman su a doka suna nan, ko yau kika je zaki bincika zaki ga tabbatar cewa doka ta san da zaman su. Amma sai aka ce ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ita ce abin da kuke kira a turanci umbrella, wato kamar lema ce ko kuma in ce inuwa ce da ta ɗebi duk 'ya'yan ƙungiyoyin addinin Musulunci, take musu jagoranci, take magana a madadinsu da yawunsu. Haka kuma ita kanta ƙungiyar CAN, wato Christian Association of Nigeria, duk sauran ƙungiyoyi da suke da rijista, su COCIN su waye a cikin Najeriya, zaki gane cewa inuwarsu, babbar inuwarsu, rumfarsu ta magana shine ita wannan ƙungiya ta CAN. So yayin da aka ce an kafa wannan majalisa ko a sama a gwamnatin tarayya ko a ɗaiɗaikun jihohi ko ƙananan hukumomi, a jihar Plateau na tuna lokacin da gwamna Lalong ya ce kowace ƙaramar hukuma a koma a sake kafa irin wa'innan. Kin ga manufar shine Saƙo ya dinga sauka ƙasa kenan. To idan aka ce alal misali ƙungiyar CAN, shugabanta na jihar Plateau, mu ɗauki jiha ta Plateau da muke cikin wannan hali, idan an zo an tattauna an fito da maganganu na gaskiya da za su kawo ci gaba da kwanciyar hankali da wanzuwar lafiya, idan bai koma ya tara sauran shugabanni na ƙananan hukumomi, a tara sauran fastoci da za su sauka da saƙon nan zuwa garin al'ummansu ba, to lalle gibi ya buɗe. Kamar da na ce, muradin kafa ita wannan majalisa zai zama na ba shi da amfani, sai dai a zauna a sha shayi kawai. Idan al'umma, misali a matsayina na ɗan jarida, muna magana, ni product ne na wato abin da kuke kira information, wato samun labari, tace shi da watsa shi domin al'umma su amfana. Domin al'umman nan na jihar Plateau mutum miliyan 4 da wani abu ba za su zama a ko'ina ba. Kin fahimce ni? Misali ana wani abu a gidan gwamnati, idan ya zama na an ce 'yan jaridu suna da ido su zo gurin, muna zuwa mun wakilci al'umman jihar Plateau ne.
Wannan miliyan 4n za ku isar musu da saƙo.
Mun wakilce su ne. Idan wata matsala ta taso za mu iya cewa a to in an ba da dama mu yi tambaya, za mu ce to a harkar tsaro misali a Bokkos mun fi gane cewa akwai guraren da ya kamata jami'an tsaro a ajiye su zuwa wani lokaci, domin mun duba cewa kamar ba jami'an tsaron, ko kuma a karamar hukumar Mangu ko a Barikin Ladi ko a Wase ko a ina ne. Amma ranka daɗe, mun gane cewa akwai gibi a gurin, duk da mun san matsalar tsaron, amma dai ya kamata a yi kaza, a yi kaza. Kin ga watakila da al'ummar da suke gurin sun zo, watakila irin saƙon da za su bayar kenan a wajen. To kin ga mun wakilce su, ba su san ma watakila ana taron ba. To hakki ne kuma in mun gama abin da ya fito, shi yasa sai mu fito da shi. In an ba mu ansa sai mu watso shi waje. An tabbatar wa al'umma cewa za a sake inganta tsaro a wannan gurare. To ɗaya daga cikin aikin da ita wannan ƙungiya ta haɗakar addinai kenan ya kamata su yi, su ringa kai da sako. Haka shi kanshi shugaban karamar, shi kanshi shugaban Jama'atu Nasril Islam na jihar Plateau, idan zai zama an yi abin kawai an tattara sai iya tsakanin su shugabanni suka riƙe abin ko sun yi na'am da shi, wanda yake waje suka wakilce shi a gurin, don wakilcin al'umma suke a wurin. Inda ba su da wannan mukami da sai dai suna wani zai wakilce su a wajen nan. To lallai dole ne a buɗe ƙofa a canza salon yin abin. Ko da alal misali ba za su ce sun aminta 'yan jaridu su ringa shiga cikin harkokinsu ba misali, to ai babbar kafa ta saukar da saƙo mai inganci na watsa labarai na zaman lafiya daga gari, daga hukumar, daga shugabancin Jama'atu Nasril Islam shine amfani da malamanmu na addinai, amfani da limamanmu a masallatai, a makarantu da 'ya'yanmu suke zuwa karatu. Haka su kansu gefen 'yan uwa Kiristoci shine amfani da fastoci, amfani da majami'u, amfani da duk wani taro da Kiristoci za su taru da kuma makarantun da Kiristoci suke zuwa domin a saukar da wannan jawabi. Amma yayin da ba ma jin su suna zuwa, kin ga shine ke faɗa muradin kafa ƙungiyar ma ba shi da wani, ba za a cimma shi ba kenan. Malama Hadiza.
Saboda su kaɗai suke
Saboda su kaɗai suke tattaunawa kuma sun kawo shawarwari masu amfani, shugabanni ne, kin ga kuma sun bar shi a tsakaninsu. To in kuma suna yi, to lalle kamar yadda na faɗa a daɗa inganta hanyoyin fitar da saƙonnin nan.
ba tare da saƙonnin domin ya dinga isa mutane su ga kuma su dinga shirya kaman.
Wato Malama Hadiza, lokacin tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye da jihar ta fara samun kanta a 99 zuwa musamman daga shekara ta 2001 da aka fara samun wannan musifar fitina da har yanzu take cimma a cikin jihar Plateau.
Na'am. 1999 zuwa 2007.
Yakan na tuna yakan gayyaci manya-manyan shugabannin addinan nan sai a haɗa su. Wani lokaci ma har da 'yan siyasa sai a haɗa su. Lokacin ma shi ya fara kafa ta a jihar Plateau, amma lokacin kafin ya yi ta yana kiranta Peace Council ce, kafin aka samu interreligious.
Ba sa interreligious dialogue.
Ba na mantawa wata ran na je gidan Allah ji kanshi tsohon limamin garin Jos, Dattijo Sheikh Balarabe Dawud, Allah ya fi mishi, ya haɗa kai da Reverend Archbishop Kai Gama, shi yana nan hadare.
Catholic, shugaban ƙungiyar Catholic.
Sun yi wata haɗaka. Wani lokaci zan je gida wurin Sheikh Balarabe Dawud, sai ko in iske shi ya ina so zan gana da shi a matsayin shi na uba kuma mai koya mana yadda za a yi mu'amala da al'umma don a zauna lafiya. Sai mu iske shi Reverend Kai Gama a gidan shi. Me zai zo yi? Ya so ne su tattauna ya za mu haɗa kai, wayarwa al'ummar mu kai a ci gaba da zaman lafiya, su gan mu tare mu kuma fito mu yi jawabi. Nakan tuna wani lokaci ma na sha zuwa gidan shi, akwai ɗaya abokin mu Allah ji kanshi Alhaji Sabo ɗan agaji, da ni da shi zauna ka zaki ga da wasu su Lawal Isaac da irin su Sani Mudi, sai ya ce ma shi Sheikh Daud ku raka ni za mu je mu ga Reverend Kai Gama ko Reverend na ko Reverend akwai ɗayan na Na manta sunan shi, shi ma yana nan da rai.
Kai Gama. Ignatius Kai Gama.
Sai za ki ga zai je sun samu haɗaka tsakaninsu, ana ganin su tare. To na manta dariya, za ki ga cewa shi kanshi gwamna zai ringa neman a kai su gidajen rediyo ko gidajen talabijin. Za su zauna, za ki ga yadda suke magana, irin wannan saƙo sai su fito da shi. Na tabbata zai taɓa hankali da zuciyar wato mabiya, su samu nutsuwa a cikin hankalinsu.
Mutane.
Duk da wani lokacin shaidan yakan shigo ya buga rawarsa mai ƙarfi a cikin abu, to amma dan Allah dan ana yin haka za ki ga an samu sauƙi. Wani lokaci za ki ga dare sai sa 'yan siyasa su fito. Marigayi Allah ji kanshi baban Musa Hassan da iri-irin su za su haɗu da su Dibizan, za ki ga suna yawo angonni. Na tuna a cikin Jos an yi rikici, za ki ga angonni suka ringa bi sun yi tsari, kuma gwamnati ce ta sa su suka yi. Daga baya ma sai suka sa kansu kuma suna yi ko ba gwamnati. To kin irin abin da muke tunanin za dole a dawo da shi, gwamnati kai kai ta ce ta kafa wannan ƙungiya ta Interreligious Council a jihar Plateau. Duk abin da suke buƙata, ba abin da Mutfwang zai iya aiwatarwa na cigaban jihar Plateau ko me yake so yi idan ba a samu zaman lafiya ba.
Idan ba zaman lafiya.
Saka duk abin da zai kashe da gaskiya da tsoron Allah ya taimaki wannan ƙungiya, don shi kanshi mun gane cewa lokaci suna da buƙatar kuɗi, dole su yi aiki, zirga-zirga da za su yi da sauransu. Shugabanni ne, kada ka ce ka kafa su a ce kawai a'a, su kuma cire duk abin da za su ci da iyalansu da abinci a gida da suke tsin sana'a suke samu, a ce kuma an tarurruka da sauransu.
Suna yawon zuwa tarurruka, suna zuwa saukan.
To lalle a ƙarfafa su, a ba su duk abin da suke buƙata da doka ta aminta da shi don su fita su yi wannan aiki domin mu samu zaman lafiya a cikin jihar Plateau.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa tamu a yau, inda muke duba matsalar tsaro a jihar Plateau da kuma hanyoyin mafita, tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, mu koma matakin ƙasa. Akwai rahoto da wato ya fito daga shi fadar mataimakin shugaban ƙasa, inda yake cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da bawa ƙungiyar Fulako goyon baya, mara mata goyon baya wajen tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya, musamman an lissafa wasu jihohi kama daga jihar Sokoto, Kaduna, Zamfara da ma wasu jihohi, inda har aka ware naira biliyan 50 domin tallafa ma ayyukanta wajen yaƙi da ayyukan tsaro a yankin. Yaya kake ganin wannan batu?
Wani abu ne mai kyau a matuƙar tunda ma na gwamnati ta yarda da shi ta sa hannu har za ta tallafa da kuɗi, to kin ga cewa ta gamsu da tsarin da za a tafiyar da harkar tsaron a wajen. Alal misali, in kika ga yawancin jihohin nan da suka ayyana za su yi aiki a wajen. Ma'ana Pulaaku ƙungiya ce ta 'yan uwa makiyaya, wanda tsawon lokaci akwai tsohon shugabansu, duk da ba na Pulaaku ba ne, ƙungiyar Pulaaku na Miyetti Allah kusan ita tafi ƙarfi da suna a Najeriya, Muhammad Kirewa. Mun taɓa zanta da shi a nan jihar Plateau. Ana zafin rikicin ne yakan ce wa Fulani a gabanmu zai tara su sai ce to abin da ke faruwa da sunan al'ummar Fulani yana ba da kunya, yana sa rayuwarsu a cikin hatsari, duk da su ma suna asarori na dukiyoyi. So ka yana roƙonsu su daina, su ja kunnen 'ya'yansu wanda ake tunanin sun shiga cikin harkar nan ta maganar satan shanu. Suna yi ba, suna satan shanu 'yan uwansu. Malama Hadiza, ina tabbatar miki mun yi rahotanni irin wannan. Bafulatan nan da ake kallon su suna cikin damuwa, suna asarar rayukansu da dukiyoyinsu. Kin fahimce ni ko? So kamar na ce miki zaki samu kowace al'umma tana da ɓata gari a yi.
Haka ne.
To Fulakon nan da suka zo yanzu kin ga sai suka ce to za su ɗauki gagarumin aiki suka ɗauko. Za su dinga shiga lungu da saƙo domin su tabbatar 'yan uwansu makiyaya da hankalinsu ya gushe aka ja su cikin ta'annati da ake yi na sace mutane, na satan shanun 'yan uwansu, na abubuwan da bai dace ba aka samu rashin zaman lafiya. To za su sa kansu a ciki su iya jawo hankalinsu domin a samu sauƙi. Wanda ba za su iya ba to za su yi amfani da hukuma domin ganin cewa an hukunta su don a samu sauƙin aikata irin wani abu. Kuma abu ne mai kyau tunda Hausawa suna maganan ai da ɗan gari akan ci gari.
Na'am.
To tunda sun zo da tsarin to a ba su dama su ɗauki wannan tsarin. Kullum abin da muke faɗa kenan ai. Misali, za ki ji al'ummar Mangu sun yi ta surutu wasu ɓangare cewa akwai wata ƙungiyar tsaro wai ta Operation Rainbow. Ana zargin da ita aka yi aka cutar da wani ɓangare kafin zuwan sojoji a cikin Mangu.
Na'am.
Kin fahimta ni?
Na'am.
To amma kullum mukan kira ga gwamnati cewa eh, yayin da gwamnati ba ta da ƙarfin yawan adadin jami'an tsaro, ga kuma girman ƙasar, ga yawan al'umma na ƙaruwa, to a dinga amfani da 'ya'yan gurin da suke da nutsuwa kuma suna da ciwon cewa a kawo zaman lafiya a gurin, sai a ɗauke su A musu horarwa, gwamnati ta sa ido a kansu, ana ɗan ba su wani abin tallafi, wanda na tabbata Fulakon nan suna daga cikin tsarin da za su zo da shi kenan, suka zo da shi, kuma gwamnati ta yi.
Baka ganin wasu za su iya kukan cewa kamar su ba sa misali kamar yadda ka kawo batun Operation Rainbow da kuma korafin wasu al'umma a nan karamar hukumar Mangu. Ta iya yiwuwa waɗanda suka yi korafin suna korafin wa'ancan ɗin yan uwan wani ɓangaren ne kuma sun cutar da su. Ba ganin yanzu wasu za a iya samun kuka daga wasu al'umma idan aka zo aka fara aikin ita wannan Fulako, wasu al'umma su ga kamar su an musu ƙazafi ne yayin da aka kama su?
Ni tunanina ɗan adam ne, ba za ki taɓa raba shi Da ƙorafi ba.
da ƙorafi ba.
Ko 'ya'yanki a cikin gida za ki gani kowa daidai gwargwadon kina so ki mar adalci, amma wani har yanzu bai gamsu a zuciyar shi ba. To amma dai ba za ki ga ba da yawa ba ne in an tsaya an kwatanta matuƙar adalci.
Ya kuma da za a auna illar da kuma tasirin da
illar da tasirin da abin zai yi. In aka auna aka duba, alal misali maganan Operation Rainbow a jihar Plateau, tsawon lokaci da gwamnan jihar Plateau ya kirkiro ta, Jonah Jang, al'umma da yawa sun yi korafi, sun yi rubuce-rubuce, sun faɗi tsoronsu. Mun yadda a yi ta don a kawo zaman lafiya ya zama, amma kowane ɓangare inda al'umman gurin suke ya zama a yi sirki da kowa a cikin tafiyar. Kin ga zai ba wa al'umma nutsuwa tunda an ce amfani da 'yan waje ne. To amma yayin da ka ce ka ɓare wasu ɓangare ne kawai da su za ka yi amfani, kamar yadda duk da ban ji korafi daga gefen Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da sauran gurare da aka ce Fulakon za ta yi aiki ba a
Eh, to shi Fulakon ita zallar Fulani ne ko kuma akwai Hausa yankin?
Ba zan yi tunanin cewa zai zama na su ce sai lalle ba Fulatani kaɗai ba, duk da dai ba mu ga tsarin sunayen da su jadawalin da suka fitar ba. Amma yayin da dai suka ce Fulani kaɗai za su yi amfani da su a wannan waje, to su tabbatar cewa ɗaya ɓangaren da al'ummar Hausawa ne da wata ƙabila da suke cikin za su Sokoto ko Zamfara ko Kaduna ko to fa su ma
aka da jihar Kaduna akwai ƙabilu.
Yawa, ko jihar Kaduna, so kile su kwana sanin cewa ba za su samu haɗin kai su yi nasarar abin da suke so 100% su samu ba. Dole a duba, a sirka, a tace, domin na tabbatar miki, Malamar Hadiza, akwai ɗan ƙabilar Bafulatanin da Bahaushen da ba jituwa a jihar Sokoto. Shine wani abubuwa suke faruwa. In kika saurari ɗaya daga cikin babban katafaren ɗan ta'addan da ake nema,
Turji.
Turji, za ki ji na cewa al'ummar Hausawa sun wa baban shi kaza, sun ɗaure shi akan haraji, sun yi kaza, shi yasa su ma suke yin wannan abu. To yayin da ka zo ka ce kana so, eh, mun sani mafiya yawa, ban ce dukkan su kaɗai Fulani ba ne suke aikata wannan abu. Abu ne na yanzu ya zama na
kamar yankin jihar Borno ne, idan a baya ana ganin kamar 'yan kabilar Kanuri da Shuwa ne, daga baya an zo an samu
an samu wasu kabilu domin abin ya zo ya zama kamar sana'a, ana samun kuɗi da shi da sauransu, to kowa ma ya shigo a yi ta'addanci. To dole ne a sirka, a yi taka tsantsan, Malama Hadiza. Amma ni na gamsu da yadda gwamnatin tarayya ta bullo wa wannan abu. Alal misali, kin ga jihar Katsina, alhamdulillah abin ya ragu, iya daɗa raguwa.
Matuƙa.
Wannan gwamnan da ya shigo, duk da mai gidan, mai tsohon mai gidan shi ya zo ya kafa wani turke, shi kuma da ya zo sai ya ƙara da wani nazari da tunani, sai ya ware ƙananan hukumomi guda bakwai a cikin 37 a jihar Katsina. Sai ya ce waɗannan guraren su ne suka fi samun wannan musifa da wannan matsalar tsaro. Sai ya sa aka tantance matasa mutum 7,000 a wannan ƙananan hukumomi, matasa guda 700 a wannan ƙananan hukumomi guda bakwai. Ya sa aka kawo 'yan sanda da sojoji suka musu horo daidai iya nasu za su iya ɗauka, kuma da irin makaman da za su yi amfani da kuma. Kafin ya fara an yi ta ƙorafi. Wanda in baki manta ba, har yi hira a wata kafar watsa labarai ta BBC, in ban manta ba, ake ma magana sai ce a ai shi ba za wanda zai gama Fulatanci. Ya ce ubansa ba Fulatani ne, uwarsa ba Fulatana ce, har yanzu tana nan a dare. Ya ce kuma tana ma ƙauye a daji da sauransu. Mahaifin shi kuma kamar ya rasu ne amma a Fulatani. Ya ce to har shi a gamar ba Fulatani, ana tunanin a'a ko wasu za su ƙi abin, za su ga an ware. Ya ce ba a yi amfani da wata ƙabila ba, an zaɓa ne bisa cancanta, kuma waɗannan sun ba da kansu ne domin abin nan shine. Har kamar da na faɗa, za ki je na cewa ai yan uwan nasu Fulani ai suna cikin wannan musifar don ana musu satin shanu, ana kashe rayukansu, ana kaza, kuma gaskiya ne. To kin ga alhamdulillah zuwan su yake yan wajen ne, kuma ya ware kuɗi, kuma gwamnatin tarayya ta kan haɗa su da jami'an tsaro suke wannan aiki, ana samun sauƙi a wannan abubuwa. So wannan tsari ne mai kyau da ya zo. Kukan da ake a cikin ƙasa shine ai misali za ki ji ana cewa 'yan Najeriya suna kuka, ina ɗaya daga ciki, har makala na rubuta Lokacin da aka kafa wata hukuma a ji ra'ayin mutane ko a kafa hukumomin rundunar 'yan sanda ta jihohi.
Na cikin na jihohi.
Muka ce mu misali kamar a jihar Plateau ga irin tsoron mu. Wasu gurare ma abin da suke faɗa kenan, kuma wasu sai suna kallon ma ba maganan addini ko kabila ba, a'a, sai ana kallon tsarin ra'ayi irin na son zuciyar ɗan adam. Gwamnonin za su kafa rundunonin tsaro za su yi amfani da makiya a siyasa, sai aka kalli ma harkar siyasa domin a yi wannan abin.
Suwa za su je?
To irin tsoron da muke ji kenan idan aka ce an kafa. To amma idan aka ce ƙungiyoyin al'ummai irin wannan suka ce ga matsala ta taso, kuma an fi zargin 'ya'yansu da yin wannan ta'ani, suka ce to bari mu kawo hanyar da za mu jawo hankalin 'ya'yan namu, mu yi wani tsari, gwamnati ta yi da kuma da tsarin, kin ga abu ne mai kyau da
Mu bari mu ba da namu gudunmawar mu, eh. Kuma Allah ya taimaka sai ka ga abin da jami'an tsaro ba su iya cimma ba waɗannan tunda su ne.
sosai.
Kuma kamar yadda wani da na hira da shi Bafulatani yake cewa a nan kafar, yana cewa duk inda Bafulatani yake to an san shi. Saboda ko magana yayi an san daga inda ya fito, kuma ana zuwa gurin aka tambaya ko ba a san shi ba an san iyayensa.
Sosai. Malama Hadiza, za ki yarda da ni cewa ƙarfin irin wannan ta'addanci a wannan yanki da yanzu 'yan uwa Fulani suka ɗauko da shugabancinsu, kuma muna musu fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da wanzan zaman lafiyar nan.
Amin.
Zai tabbatar miki da cewa ba sa masu ta'addancin nan ba sa iya cimma burin ta'addancinsu sai sun samu sahihan bayanai daga wasu al'ummai da su ba sa yin ta'addancin, amma babban ta'addancin su su ba da bayanin ga guri kaza akwai dabbobi kaza, akwai mutane kaza, akwai kaza, kuma lokaci kaza a zo a yi kaza.
Kuma da kamar yadda ka faɗa da ɗan gari akan ci gari.
Da ɗan gari. To kin ga in Allah ya taimaki Fulako, watakila za su fara ɗauko hankalin masu irin wannan abun, su kai musu abinci, su kai musu jawabai na sirri, su yi kaza, yayin da ba sa iya samu, kin ga an daƙile.
A fara nutsar da su.
Har kuma a kai ga masu asalin aikata laifin, wanda Allah zai sa a jawo hankalin shi dawo, sai ya dawo. Wanda kuma wataƙila za a yi amfani da ƙarfi ne, sai amfani, sai kiga an samu sauƙi. Abin tun da an gwada ana ta kashe mana 'ya'ya sojojin Najeriya da suka sadaukar da kansu.
Ko a yankin gabas ta tsakiya, a arewa ta gabas.
Ta gabas.
Na'am, kaman su Borno, jihar Borno da Yobe, sai da aka yi amfani da 'ya'yan yankin.
Su jihar Borno da Boko sosai. Ga su nan za ki gansu har yanzu, ga su nan 'ya'yan yankin, wasu sun ma aikin sun shiga ma an ɗauke su a matsayin runduna ne ta 'yan Boko Haram ɗin. Allah ya sa an yi amfani da hikima da irin wannan, sun dawo yau su suka sa ma kaki na irin wa'annan da gwamnatin jihar Borno ta yarda da su, ake haɗa su da sojoji, suke taimakon sojojin, kuma in Allah da ana samun gagarumar nasara.
Suke.
To abu ne mai kyau in aka yi shi a cikin hattara da nutsuwa za a yi nasara.
Sosai.
Kuma yana ji daɗi da gwamnati ta ce za ta tallafa wannan abun da gasken gaske. Ai kamar a nan jihar Plateau ne na ce kada mai girma gwamna ya bar ƙungiyar wato Interreligious Council ɗin nan a ce kawai an bar su su kaɗai su kashe kuɗin aljihu su ba, a'a, a yi da gaske, ana musu cewa an kafa su ne da ƙarfin gwamnatin da gaske za ta aikin irin da suke so.
Interreligious Council ɗin ba gudunmawar gwamnati. Kuma ga irin aikin da ake so su yi ya sauko cikin jama'a.
To aka ko ina a irin wannan matsalar haka nake tunanin ya kamata a yi, malam.
Daga ƙarshe wani kira kake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar Mangu?
Babban kira shine yayin da muka sa tsoron Allah a zukatanmu, to tunanin ina musulmi in sa ƙiyayyar wanda ba musulmi a zuciyata ba har da kai in cutar da shi ba za ta zo ba. So mu ji tsoron Allah, babban abu tsoron Allah na gaskiya. Mai mabiyin musulmi ya san cewa bayan rayuwar nan fa akwai babban rayuwar da ba za ta ƙare ba, kuma a nan mai kyau ko mara kyau shi zai wanzar da rayuwar mutum.
Haka shi ma Kirista.
Haka shi ma mai mabiyin addinin Kirista ko ma mai tsafi ne ko waye, yanzu dai an gwada a Mangu an gani, na tabbata yanzu wanda yake cikin hankalin sanyin su zai gane cewa don me isa ma muka yi wannan abun, don me isa muka ƙofa buɗe ƙofa.
Saboda babu riba sai faɗuwa.
Wataƙila gidana da na gina na ɗauki shekara 20 ina fafutuka ina ɗan gina shi ɗaki uku, yau ya zo ya zama babu sai na fake. Wataƙila ina da iyalai da yau babu su da sanadin wannan abu shine dalilin mutuwarsu, kuma ba za su dawo ba. To me yasa gobe za mu sake mu haɗa kai mu zauna lafiya? Kuma gwamnatin jihar Plateau ina kira da ita, babu bambanci, babu wariya ko na addini ko na kabila, a yi adalci akan kowane mataki. Shugabannin addini su zauna su zama masu adalci. An gaya mana su wakilan Ubangiji ne a doron ƙasa wajen wanzar da wato zaman lafiya da bunƙasa rayuwar al'umma, ba fito da hanyar za ta tunzura al'umma a cigaba da samun fitina ba.
Zaman lafiya. To godiya ta musamman Comrade Tanko Shitu. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku Ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari, da fatan za mu samu wanzuwar zaman lafiya a ƙaramar hukumar Mangu da faɗin jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya. Bisalam.
Unity.